Taskar Makaranci.
Barkanmu da jimirin sauraro. Kar dai ku manta da danna mana subscribing da liking. Za mu ɗora. Ƙofar ya je kai tsaye ya fara gwadawa da ɗaiɗai da ɗaiɗai, amma babu wanda cikin dasasshiyar murya Mama ta ce, "Maybe ta bar key ɗin a jiki." A hankali Asad ya furta, "La haula wala quwwata illa billah." Lokaci ƙanƙani idon shi suka sauya kala. Damuwa da kuma ihun Ismat da ke ƙara ratsa zuciyar shi da ma ƙwaƙwalwar shi sun hana shi sukuni da kyakkyawan tunani. Da sauri ta waiga inda maman ke tsaye ya ce, "Mama, akwai wuƙa?" Kafin ma ya rufe baki, ta sauka ƙasa da sauri. Bata ɗau lokaci ba sai ga ta da wuƙaƙe ba ma ɗaya ba. Ansa ya yi duka ya duba mai siririn baki a ciki. Risina ya yi a gaban ƙofa haɗe da saka wuƙar da bismillah a ramin makullin. A hankali da dabara yake tura wuƙar yana ɗan juya ta gaba da baya. Ya kai kusan minti 2 kafin ya waigo ya amshi key ɗin hannun ya Ali ya fara gwada. Murya a sanye ya ce, "Abba, gaskiya in ƙofar bata buɗu ba sai dai a ɓalla ƙofar kar ta illata kanta." Bai ma gama rufe baki ba zuruf lock ɗin ya buɗe. Da sauri mama ta yo wajen jin ƙofar ta buɗu. Duk saurinta dan ganin bai tura ƙofar ba ya gagara. Dan yana jin ƙofar ta buɗu jikin shi har rawa yake wajen saurin tura ƙofar. Yana turawa kallo ɗaya ya yi mata cikin ɗakin ya juyo a 150 yana rintsa idon shi haɗe da ambaton sunan Allah. Abba ya fara shiga ɗakin, mama na biye da shi a baya. Da sauri mama ta janyo zanin gadon da ke yashi a gefe ta rufa ma Ismat da ta yi filla-filla da kayan jikinta. Ya rage daga ita sai bra da ɗan kamfai. Duk da an rufa mata abu amma fizge-fizgen yaye shi kawai take. Abba da ya zauna kusa da ita ya riƙe ta. Muryar shi na rawa ya fara tofa mata Ayatul Kursiyu, Falaki da Nasi. Daga can falo kam har lokacin idanun Asad a rintse suke gam. Duk da ganin Ismat ba sutura a jikinta sun gigita shi, amma abin da ya fi ɗaga hankalin shi shine ciwukan da ta ji ma kanta har a fuskarta da wajen wuyanta. Dafa shi ya Ali sannan ya ce, "Mu je ƙasa ka huta, Rumawa." Da bai musa mishi ba suka sauko, ya yi mishi jagora har falon da Abba ke sauke baƙi suka shiga. Ko zaman Asad bai bai ce, "Ali, what is happening? Menene yake gani haka mai tsoratarwa?" Da damuwa ya Ali ya ce, "Calm down, Rumawa, ka zauna ko ruwa ka sha ka ɗan samu nutsuwa, please." Waro idanun shi duka biyu yayi akan ya Ali ya ce, "I shall calm myself down fa ka ce." Muryar shi a ɗan sama ya ce, "No Ali, dole in san me ke damunta. Kana da masaniyar ban taɓa ganin mugun tashin hankali makamancin wannan ba a iyakacin tsawon rayuwata." Dafe kanshi yayi da ya sake mugun sara mishi ya ce, "No, no, this cannot be my Ismat Aliyu." Ya Ali ya ce, "Shi yasa na ce ka nutsu ka sha ruwa." Bai jira me zai ce ba ya fita haɗe da faɗin, "Ina zuwa." Yaraf Asad ya koma ya zauna, ƙwaƙwalwar shi gaba ɗaya recalling yadda ya ganta a mummunan yanayi yake. A take zuciyar shi ta furta, "Psychiatric problem?" A fili ya furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Cikin gidan ya Ali ya koma, a falo ya samu Laure ya ce, "Ki haɗa ruwa da snacks ki kai falon baƙi." Ya wuce sama. Rungume a jikin Abba take, idonta a lumshe sai numfarfashin da take fitarwa sama-sama. Shi kuma bakinsa na a kunnenta yana mata karatu. Shigowar shi ta yi daidai da dawowar mama da ke ɗauke da riga da wando na Pakistan. Rigar ta fara sa mata sannan ta sa mata dogon wandon da taimakon Abba da ya Ali. A bazata suka ji ta ce, "Mama, zan sha ruwa." Duk sai da suka yi mamakin jin maganar ta, saboda in ciwon ya tashi sai ta yi kwana 2 zuwa 3 bata ce ko ƙala ba. Da sauri mama ta ɗauko ruwa ta sa mata a baki. A karo na biyu Isma ta ce, "Mai sanyi mama, ciki na zafi yake min." Cikin lallaɓawa ta ce, "Ki fara shan wannan ɗin, akwai addu'a a ciki, sai in ɗauko miki mai sanyin ki sha." Ba musu ta buɗe baki ta sha sosai sannan ta kau da kai haɗe da sauke ajiyar zuciya. Shiru dukkansu suka yi, kowa da abin da ke sakawa a cikin zuciyar shi. Ta gefe ɗaya mama da ya Ali tunaninsu kusan ɗaya ne. Jiki a mace Abba ya miƙe ya ce, "Mama na, tashi ki hau gado ki kwanta." Shiru Ismat bata amsa ba, ba kuma ta motsa ba. Mama ta ce baccin har ya ɗauke ta. Ɗaukar ta ya Ali ya ɗora a gadon, mama kuma ta gyara mata rumfa. Kafin su fita ɗakin sai da Abba ya cire key ɗin bayi da na ɗakin sannan suka fito. A nan falon suka zauna sannan ya kalli ya Ali ya ce, "Aliyu, ciro sauran keys ɗin ɗakunan su suma. Har ma ɗakunan ƙasa su ma a cire su." Ya amsa da to, ya je ya ciro ya dawo. Sai a sannan ya ce, "Abba, Rumawa fa?" Wajen Ismat ya zo, sai gashi ya tarar da wannan abin. Shaf Abba ya mance da ganin sabuwar fuska a ɗazu. Da kulawa ya ce, "Ya tafi ne?" Ya Ali ya girgiza kai ya ce, "Yana falon baƙi." Miƙewa Abba ya yi hanyar ɗakinsa sannan ya ce, "Ka je wajensa, gani nan zuwa." Ya ƙarasa shigewa ɗakin. Da sauri mama ta bi shi hankalinta a tashe ta ce, "Me za ka ce mishi abbansu?" Kallon ta ya ce, "Zan faɗa mishi gaskiya abin da ke damunta. Kin san dai ba a neman aure da ɓoyo a ciki." Kuka ta fara a hankali ta ce, "Shi ma tafiya zai yi, ba zai tsaya ba." Ware hannun shi Abba yayi ya ce, "Then fine."
Ai ban gaji da ‘yata ba ni kam. In ya ji gaskiyar zance sai ya yi deciding ko zai tsaya ko ba zai tsaya ba. Abu ɗaya na sani shine saboda larurar ‘yata ba zan yi gaggawar sakan ma kowa ita ba, ballantana a yi amfani da larurarta a musguna mata. Yana gama faɗin haka ya fice zuwa falon baƙi. Da sallama Abba ya shiga falon. Miƙewa tsaye Asad ya yi har sai da Abba ya zauna sannan ya zauna. Kanshi a ƙasa ya gaishe da Abba. Cike da kulawa Abba ke amsa gaisuwa haɗe da tambayar mutanen gida. Shiru ne ya biyo baya kafin Abba ya yi ƙarfin halin faɗin, "Ka zo kuma ka iske mamana ciwo ya tashi." Da damuwa sosai a fuskar Asad ya ce, "Matsalar ƙwaƙwalwa ne ko Abba?" Murmushi Abba ya sannan ya ce, "Ko ɗaya, matsalar iska ce Ismail. Tana fama da mugayen aljanu kamar yadda aka ce mana. In abin ya motsa mamana tana shiga wani mawuyacin hali ne mai ban tsoro. Kai kanka a yau ka shaida tunda ka zo ka iske wani abu daga ciki." Yana kaiwa nan ya yi shiru haɗe da maida numfashi. Ya ɗau kusan minti 1 sannan ya sake cewa, "Shi ya sa ma na yanke shawarar sanar da kai a yau ɗin nan. Zan fi kowa murna a ce na haɗa zuri'a da mutanen kirki irin ku. Amma a halin yanzu sai dai in baka haƙuri har sai." Da sauri Asad ya miƙe tsaye ya ce, "Abba." Haɗiye sauran maganar Abba ya bi shi da kallo, haka ma Yaya Ali. A hankali Asad ya risina wajen ƙafafun Abba, kan shi a ƙasa ya ce, "Kar ka ƙarasa Abba, duk da ban san me za ka ce ba. Ni dai bana so ka furta komai please. In har ka yarda ka bani dama, gobe goben nan iyayena za su zo a saka aurenmu ni da Ismat." Mama da ta kasa sukuni tun fitowar Abba da Ya Ali ta biyo bayan su ta laɓe. Kalaman Asad na ƙarshe su ne suka saka ta sauke ajiyar zuciya mai sanyi. Hawayen fuskarta na daɗa gudu, wani na bin wani. A take fargabar da take ji ta daɗa ƙaruwa don yadda Abba ke kallon shi babu ko ƙiftawa, tsoronta ɗaya kada ya yi rejecting ɗin shi. Ajiyar zuciya Abba ya sauke ba wani walwala can tattare da shi ya ce, "Tashi ka zauna Ismail." Ba musu Asad ya koma ya zauna amma ba sosai ba, a irin ɗosanan nan. Sai da Abba ya yi nazari na kusan minti 10 sannan ya yi gyaran murya haɗe da mai da kanshi ga Asad ya ce, "Ba wai ba zan iya baka auren Ismat ba ne, abu ɗaya zuwa biyu ne ba zan yarda da shi ba sam a kanta." Jinjina kai yayi ya ce, "Ina jin ka Abba." Sai da ya sake nisa sannan ya ce, "Za ka sanar ma da iyayenka larurar yarinyata, sannan kuma duk ranar da na buɗe ido na fuskanci wulaƙanci da rashin kula ya shigo, to tabbas za ka sakar min ‘yata." Murmushi Asad ya yi da wani irin sanyin da ya ratsa shi, ya ɗago ya ce, "Na yarda Abba, kuma zan sanar ma da iyayena insha Allah, ko in ce mahaifina tunda mahaifiyata ba ta raye." Jinjina mishi kai yayi sannan ya ce, "Fine, in ma sun zo zan sake faɗa musu." Miƙewa Abba ya sannan ya sake faɗin, "Gobe za a zo saka ranar auren ‘yar uwarta Laila, in ta kama a haɗa auren to, in kuma za a yi naku daga baya to, duk dai yadda ta kama." Kan Asad a ƙasa ya amsa wa Abba cikin girmamawa haɗe da faɗin, "Insha Allah, ni ma cikin satin nan za a zo. Na gode Abba, insha Allah ba zan taɓa baku kunya ba, kuma za ka yi alfahari da ni." Shafa kanshi Abba yayi ya ce, "Allah ya yi maka albarka ya kuma tabbatar mana da alkhairi." A tare shi da ya Ali suka amsa da amin. Abba na fita daga falon Asad ya koma ya jingina da kujera haɗe da lumshe idanun shi. Minti 2 tsakani ya buɗe su, ya sauke su akan Yaya Ali da ya zuba mishi ido shi ma. Murya a sanye ya ce, "Da ciwon aka haife ta ne?" Girgiza kai yayi ya ce, "Ko ɗaya, ko shekara 2 bata cika da kamuwa da ciwon ba." Asad ya sake gyara zama da kyau ya ce, "How very sure are you cewa aljanu ke damunta? Ba kwa tunanin matsalar ta hospital ce fannin ƙwaƙwalwa?" Still jinjina kai ya Ali yayi kafin ya ce, "We are very sure Rumawa, har Cairo sai da Abba ya kai ta, dan shi ma daga farko bai yarda da cewa iska ba ce. Ya yi tunanin hakan da kai shi ma." Shiru yayi kamar mai dogon nazari, can kuma ya sake cewa, "Amma to ya aka yi kuka gane iskar ce?" Murmushi ya Ali yayi, ya san Asad da tambaya akan abin da yake so ya sani, kamar wani ɗan jarida. "A Cairo ɗin suka fara sani? Doktan da kanshi ya ce bugun iska ne, dan yarda mama ta gaya min a lokacin." Tuburewa Abba ya akan bai yarda ba. Ganin ya tubure ya sa daktan ya ce a kwatanta yi mata ruƙiyya. Ilai kuwa ana fara mata ruƙiyya labari ya sauya, aljanun suka yi magana. Sai da ya nisa ya ɗora da, "Ka san wani funny thing kuwa?" Girgiza kai Asad ya yi jiki a sanye. Ya Ali ya ce, "Tun daga ranar har yau aljanin bai sake magana ba, sai dai in abin ya tashi ta ringa zunduma ihu da wasu gurnanai marasa daɗin sauraro." Ya ƙarasa da, "Ai ka ma ji ɗazu da kunnenka." Gaba ɗaya tausayi da kuma ƙaunar Ismat ce ta sake mishi rugu-rugu a cikin zuciya. Ko ruwan da aka aje mishi bai kalla ba ya miƙe tsaye ya ce, "Ali, ina so in ga Ismat ɗin please. So nike yanzun nan in koma Abuja." Waro ido Yaya Ali ya ce, "Ba ka ce za ka kwana 2 a garin nan ba? Ka ma je gidan Hajiya ma?" Asad ya ce, "No Ali, na fasa kwana. Hajiya kawai zan kira ta a waya na wuce. Ni dai kafin na wuce ina so in ganta please." Da damuwa Ali ya ce, "Wallahi ko mun je ba za ta kula ka ba. Tana kaiwa kusan kwana 2 ko 3 bata dawo normal ba." Asad ya ce, "Na ji, ni dai ka yi min iso a ciki please, ko ba za ta kula ni ba ina son in ganta." Juyawa ciki yayi babu wani hope a tattare da shi. Mama da ke kicin ɗin tare da su Laure suna ƙoƙarin samarwa da Asad ɗin abinci ya sama da buƙatan Asad ɗin. Shiru mama ta yi, can Ta ce, "Anya kuwa Ali? Sai in ga kamar bai kamata ya ganta ba, kuma kamar ta samu bacci." Na mishi dukan wannan bayanin mama, ya kafe ne kawai, kuma yana so ya koma gida a yau ne fa. A hankali ta ce, "To bari na duba na gani kafin ya shigo." A kwance take, idonta na kan ƙofar mama ta shigo. A hankali ta shafa kanta ta ce, "Ismat." Kallonta Ismat kawai ta bata tanka mata ba. Dama bata expecting ɗin tankawar tata. Sai da ta tabbatar jikinta a sakaye yake sannan ta juya ta sauka. Ya Ali na nan inda ta bar shi, ta ce, "Ka kai shi ɗakin 'yan biyu, tana can." Tunda suka shigo ɗakin daman idonta na kan ƙofar bata ɗauke ba. Ya Ali ya fara shiga, Asad na daga bayan shi. Yana shiga idanunsu suka sarƙe cikin na juna. Irin a bazatan nan Ismat ta waro ido waje haɗe da tashi zaune. Ya Ali kam a take gaban shi ya yanke ya faɗi ganin yadda ta zabura ta miƙe zaune. Duk a tunanin shi abun ne suka dawo. Amma ga mamakin shi sai ji yayi ta ce, "Kai Asad." Sai kuma ta yi maza ta sauko daga kan gadon haɗe da gyara hular kanta. Murmushin shi mai ƙayatarwa yayi yana kallon ta. Wani mugun tausayinta ya sake kama shi. Ganin duk ta wani daburce, ba wani ƙarfi sosai a jikinta ya sa ya ce, "Look Ismimi, zauna, karki wahal min da kanki." Bakinta ya ƙi rufuwa saboda mamakin ganin shi. A shagwaɓe ta ce, "Shine ka ƙi kira na zaka zo ko Asad?" Ficewa ya Ali har yana cin tuntuɓe wajen saurin kai rahoto. Murmushi Asad ya zauna akan side drawer, kallon ta yake ko ƙiftawa babu. Ita ma kallon nashi take, murmushin ta kam ya ƙi ɓoyuwa sam. Yatsar shi manuniya ya saka a inda kumatunta ya lotsa. A tare suka saki dariya, ita kuma ta kai nata hannun ta buge nashi, still suna dariya. Sai da suka tsagaita da dariyar dukkansu sannan Asad ya ce, "How are you feeling now?" A hankali fuskarta ta koma ta fara tsukewa, fara'an nan na raguwa. Murya a sanye ta ce, "Ka ji wani abu ne? Or did you saw anything?" Tana magana tana shafa fuskarta da ta kurkurje, idonta na cikowa da ƙwalla. Shi ma jiki a sanye ya ce, "Ban ji komai ba and ban ga komi ba, I'm just asking ne." Ganin she is relaxing ya ɗora da, "Ko ya zama laifi ne in na tambayi rabin raina if she is okay?" Girgiza kai tai tana sauke kanta ƙasa, can kuma ta ɗaga kanta da sauri ta ce, "Bari in kawo maka ruwa." Still murmushi a fuskar shi ya ce, "Na sha ruwa a ƙasa kafin na zo nan, yanzu ma ina so in zo in wuce ne tunda na ga sarauniyata tana cikin ƙoshin lafiya." Ɓata fuska ta yi ta ce, "And you promise to spend 2 days duk sanda ka dawo." "Kiran gaggawa ne ya sa zan koma dear, kuma insha Allah zan dawo miki da good news." Ya kashe mata ido ɗaya haɗe da miƙewa tsaye. Har ta miƙe ya maida ya zauna, ya ɗan ranƙwafo kaɗan ya ce, "Na hutashe ki gimbiyata sarauniyata." Ba don ran Ismat ya so ba, ta koma ta zauna ɗin tana bin shi da kallo. Wata ƙaunar shi na ratsa sassan jikinta. Har ya kai ƙofa ya juyo ya ce, "Ki ajiye wayarki a kusa da ke please." Gyaɗa mishi kai ta yi, gab da zai fice ya sake waigowa ya ce, "Take very good care of yourself and I love you very much Ismimi na." Ya fice. A hankali ta koma ta kwanta haɗe da lumshe idanu, still murmushi akan fuskarta. Yana fitowa ya iske 'yan biyu da Laila da ta kafa ta tsare tana jiran fitowar shi. Kama hannayensu yana amsar gaisuwar da suke mishi. A taƙaice ya amsa ta Laila, ya ja hannun 'yan biyu suka sauka a tare. Tunda ya Ali ya gaya wa mama yadda Ismat ta yi, suke labarta abin har da Abba. Sosai suke mamakin hakan har Abba ya fice saboda kiran gaggawa da ya samu daga ofis na zuwan wasu baƙi. Har ƙasa ya tsuguna ya sake gaida mama haɗe da mata sallama ya fice, still yana riƙe da hannayen 'yan biyu. Ya Ali ya ce wa mama, "Bari na sauke shi a airport, ya fasa kwana kuma." 20 20K ya raba ma 'yan biyu kowa da nashi, sannan ya shiga mota suka fice suna sake tattaunawa akan matsalar Ismat da kuma kalar mamakin da kowa ke a ciki. A daidai nan kuma a gidan Hajiya, kakar Asad ce wadda ta haifi mahaifiyar shi, suna ta shirin tarbar shi, musamman Hajiya ta kira Anty Hauwa ƙanwar maman shi akan ta turo Lubna gidan saboda zuwan Asad ɗin, ko Allah zai sa a wannan karon a dace tarkon su ya kama shi. 6 saura kwata Lubna ta kalli agogon wayar hannunta, sannan ta kalli Hajiya da ke ta jan carbi tun bayan sallar la'asar ta ce, "Gaskiya ya daɗe Hajiya, kin ga har 6 ta kusa fa." Kallon agogon bangon falon ta ita ma kafin ta ce, "Ai shi ne, kin ga ɗauki wayata ga ta nan a gefen ki, kira min shi mu je." A ƙagare ta yi dialing number ɗin shi, sai da ta fara ringing sannan ta miƙa mata. Asad na zaune gefen mahaifin shi tun bayan dawowar shi suna tattaunawa akan maganar da suka yi da Abba ɗazu kiran Hajiya ya shigo mishi. Dogon salati ya ja bayan ya ciro wayar ya ga sunan Hajiya. Kallon shi kawai mahaifin nashi ke yi yana jiran ƙarin bayanin dogon salatin da ya ja. Har wayar ta tsinke bai ɗaga ba. Dariya ya kwashe da ita yana kallon dad ɗin nashi. Shafa ƙeyar shi yayi still yana dariya. Kaɗan ya ɗan tsagaita sannan ya ce, "Na taro yaƙin duniya fa dad. Wallahi shaf na mance ban kira Hajiya ba." Dariya shi ma dad ɗin yayi.
Kafin ya ce, "Baka kyauta ba kuwa." Kiran ne ya sake shigowa a karo na biyu. Yana ɗaga ya ce, "Tuba nake Hajjaju na, Allah ya taimake ki." Daga can Hajiya ta ce, "Yamma ta, Ismail, ga abinci nan yana ta jiran ka tun ɗazu." Har ƙasar ran shi bai ji daɗin rashin kiranta ba, amma hakan nan ya daure ya ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, kiran gaggawa ne ya taso min, shi yasa na juya." Zaro ido ta yi ta ce, "Kamar ya ka juya? Bayan Sale ya ce min ya je ya ɗauko ka har ya kai ka inda zaka je." Ganin Dad ɗin shi na ƙoƙarin tashi, gashi ba su kai ƙarshen maganar su ba, yasa ya ce mata, "Ina zuwa, zan kira ki Hajiya, with good news ma insha Allah." Ya kashe waya ya ce, "Dad, baka ce komai ba." Sai da ya ɗauki wayoyin shi sannan ya ce, "Mun gama magana mana, zan yi arranging yadda za a je a sami." To ‘yan uwa masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan, sai mun sake saduwa da ku a kashi na gaba. Taku har kullum, Maman Yasmin. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.